Atiku Abubakar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So a matsayina ni Alhaji Nasiru Yahaya, ni ne shugaban ƙungiyar Arewa Youth Zumfa Group of Organization. Ni ne president ɗinta. To sakamakon wannan abubuwa da aka gana ɗauko ina ɗan juya su haka, plate ne na CD da na Abubakar Atiku, ɗan takarar shugaban ƙasa, insha Allahu, wanda muke sa ran zai zama shugaban ƙasa a ɗan ƙaramin lokaci nan masu zuwa ba da nisa ba. To sakamakon wannan kuma na Ruƙayyatu ne, matarsa, wacce take fafutuka da ƙoƙarin ta ga mai gidanta ya zama shugaban ƙasa insha Allahu. To wannan abubuwa dai da aka gani na yi su ne kamar shi wannan na mai gida, na mai gidanta na shi kamar kwafi 2,000. To na riga na rabar da 1,000, ga 1,000 kuma na ajiye, ina so in sadu da shi. Wannan kuma na mai ɗakinsa ne, na yi shi kwafi 1,000, shi ma kuma ina so na rabar da 500, ga 500 ina so in sadu da ita. Ba don wani abu ne wannan ba, don soyayya da ƙauna ne. Don Ubangiji Allah ya kawo mana canji a Najeriya, mu samu ci gaba. Duk irin laruran da suke damun mu talakawa a Najeriya, Allah ya kawo mana canji. Kuma na yi ne don so da ƙauna, ba don wani abu ba. Fafutukanmu dai Ubangiji Allah ya kawo mana canji. Duk matsalolin da muke fuskanta na Najeriya, Allah ya kawo mana canji wanda zai canja mana mu talakawa mu ji daɗin rayuwa. To wannan shine dalilin da kuma wasu abubuwa ma bayan wannan. Wannan ne su ne gashi a taƙaice na nuna su. Bayan su kuma da akwai wasu waɗanda suka biyo bayan su. To wanda yake za ku iya gani ko da a nan gaba kaɗan haka insha Allah. Assalamu alaikum. Sai yana da amfani a wurin mai juya sola.
Shikenan, muje.
Assalamu alaikum. To dai sakamakon irin abubuwan da ya kasance an samu a cikin wannan tafiya wanda aka bubbuga, da akwai dai kamar t-shirt irin waɗannan haka dai za su kai guda 1,000 waɗanda aka yi, kuma an riga an rarraba wa da jama'a, da akwai saura wanda muka ajiye wanda muke sa ran za mu je da shi ma wajen Mama Ruƙayya insha Allah, ita ma za a bata nata domin an ware nata an ajiye mata. To sakamakon za ku ga hoton da yake jiki tun hoto ne da Atiku da hoto na ni wanda na yi kenan. To ainihin kayan ya riga ya daɗe tun farko da muka tashi da mun buga shi ne quantity, to kuma muka rabar da shi haka a wurin 'yan jam'iyya da jama'a waɗanda muke ba su. Duk lokacin da mu halarci taro mukan bayar a je da shi, duk lokacin da mu je taro mukan bayar a je a rabar da shi. Kuma haka na yi akwai hijabai masu ma waɗanda aka yi, za ku gansa haka da sunan jam'iyya su da sunan ƙungiyar. To su ma an buga su kimanin guda 200. To saboda haka su ma ga su, su ne haka na ɗaga su, su ma za ku iya gani. Kuma da akwai fasta da muka yi, ita ma fastan nan ita ma ta kai kimanin guda 20,000. Wannan fastoci ne kala-kala daban, ga wata nan haka kuma ga wata ma haka. To fastocin da za su yi kamar kimanin kala huɗu haka wanda aka yi. Duk za ku iya ganin hoton mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasanmu. To saboda haka da hotona. To wannan tun aiki da muka yi ne tun farko dama, kuma daga baya wa'ansu suke biye musu. Haka ga wata stika nan, ita ma stikan nan ta kai kimanin guda 5,000. Kuma haka na da akwai ruwa ma, Wanda aka riga aka yi shi ma ruwan nan katan 100 ne aka yi shi. Kun gan shi, na riƙe shi, shi ma katan 100 ne wannan ruwan. To da aka yi shi, shi ma mun ɗebi wani mun je mun kai can wajen taro mun rabar da shi, kuma mun ware wani wanda za mu je mu kai wa Mama Ruƙayya domin ta gani irin gudunmawar da ake bayarwa. To bayan wannan ma kuma da akwai banoni. Amin da kana can ka ɗaga bana na ka riƙe biyu. Da ta nan ka ɗaga. Akwai bana da muke yin su, su ma banonin nan za su kai ƙwaya 200 manya. Akwai kuma ƙanana wanda ake saka a ofis, su kuma sun kai ƙwaya 500.
Ɗaga ta sosai.
To wannan banners ɗin da muka riga muka yi ta ta kai pieces 500 a 200 su ne mun raba ta state state domin za ku iya ganin tunda ita ƙungiyar nan tamu ta jibinci arewacin Najeriya, North West.
Kuma mun raba ta state state inda muke da wakilci.
Za ku iya ganin wannan bana a Jigawa, za ku iya ganin ta a Katsina, za ku iya ganin ta a Plateau Jos, za ku iya ganin ta a Benue, za ku iya ganin ta a Zamfara da sauransu. To duk irin haka muka riga muka yi su saboda ainihin sunan ƙungiyar da kuma executive na cikin ƙungiyar ga nan da sauran wanda muke ciki. Ga shugaban ƙasanmu insha Allahu, ga kuma mataimakinsa, duk da ana cikin suna cikin wannan fasta. To wannan shine dai daga ciki ɗan takaitaccen abin da muka yi muku bayani a ciki wanda za ku iya gani. Kun ga dai CDs ɗin nan gashi, wannan na Mama Ruƙayya ne, gashi nan na Mama Ruƙayya ne wannan wanda aka yi mata fisi 1,000, an rarrabar da wa'ansu kuma za a kai mata wani a hannunta. Sannan wannan kuma na mai gida ne na Atiku Abubakar, shi ma fisi 2,000 ne. Mun yi mun rabar da wa'ansu, akwai wanda muka ware masa, muna so insha Allahu mu sadu da shi mu danƙa masa gudunmawowin da muke yi. Ba don komai muke wannan gudunmawowin ba, ƙauna ce ta sa. Kuma mun ga cewar in Allah da shi shine in Allah ya tabbatar mana da shi akan shugabancin ƙasar nan zai kawo mana sauyi kala-kala wanda za mu samu jin daɗi da kwanciyar hankali mai zama na lafiya da kwanciyar hankali da 'ya'yanmu da iyayenmu da duk abokan arziki. Najeriya ta zamanto daidai, mu wanda muke harka ta kasuwanci mu yi kasuwancin mu hankali kwance ba tare da tsangwama ba, ba tare da tashin hankali ba, ba tare da sauyi ba. To Ubangiji Allah ya tabbatar mana Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar nan, ya tabbatar mana shi akan shugabancin ƙasar nan. Allah ya tabbatar mana shi cikin ikon Allah. Muna nan muna fafutuka, muna ba da gudunmawoyi kala-kala. Mun ɗaura ɗamara da in Allah ya yarda sai mun tsaya mun kaɗa masa ƙuri'u ya zama to ɗan shugabanci, ya zama shugaban ƙasar Najeriya insha Allah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Na nuna maka ita.
Ni dai in na ganta zan iya gane ta.
'Yar siyasa ce sosai, na ji ina jin ta a rediyo.
Zan iya gane ta.
A in fi saboda yar boko, yar siyasa lamba ɗaya.
Zan iya gane ta. Eh.
To bari abin nan shi sai in maka magana. Ya kamata mu
Kar ka damu kawai ku ci gaba da maganganunku.
yau to ai
Nan insert ne, akwai waƙar da za mu saka a nan gurin ta Atiku Abubakar.
yawwa. Kaga akwai waƙar da ya kamata in baka plate ɗin nan wannan ka tafi da shi. Don waƙar da aka yi mana ɗin nan ta ya buguwa.
Eh. To sai mu cire musu,
Na ji ta a rediyo.
Billahi kai ka ji ta rediyo
sai mu cire musu ta.
Na ji ta a rediyo gaskiya.
ko? Idan ka cire kana wuce ta Ruƙayya to sai ita za ta zo daga bayanta.
Ok.
Yauwa.
Ta yi bitin yadda ya kamata kuma ta yi ma'ana.
Dan yau jeho min kugar. Kuwa kuwa.
Eh, sun fara zuwa ne?
Eh, kuma na manta ma ajiye.
Da Allah ya sauri a yi arrangin ɗinsu ga nan. So suke man an fara fa a fara tura su.
Ƙungiyar mutum nawa ne za su zama a nan ƙungiya? Za su zo nan. A nan za ku taru gaba ɗaya?
Eh, a can ofis ba?
Eh, za mu zo sai in ɗauki insert ɗinku kafin ku tafi. In dai za ku, tun in za ku riga tafiya.
Yawwa eh. Gaya mai ka ce in sun zo ya saurara, su saurara.
In ba, in za sai mu ɗauki insert ɗin
Eh.
da ɗan bayani kaɗan na Allah ya sa su zo da yawa eh.
A za su zo da yawa.
A ko iya naka ne kawai.
Ai dama shi yasa zan buɗe mota.
In sun zo da yawa kan taru kai magana,
Iya.
To.
Bagiyo zai zo ya ɗauke su kuma zai maganganu da su.
To.
Ba zan yi magana da su.
Yawwa kai kuma sai kai magana.
Maganar ba ma.
Eh, a samu gaure ba? To ba damuwa in Allah ya ma Allah sai ya ba da izinin an samu abin da za a ba su duka.
Yauwa shine. Yauwa ni dai na gaya musu. Yauwa, na gaya musu su riƙe hijaban wasu su kawo waɗansu marasa waɗanda basa cikin wancan list ɗin.
To ba matsala.
Yauwa.
Ka gani? Ita ta shi Zainab. Zainab shi wanda ba san ta ba. Sai taho taho magana idan muka saka ta a ciki. A zahirance, a gaskiyance idan muka saka ta a cikin tafiyar mu ba
Alaikum salam.
Na?
ƙaramin taimako. Ka ga wani maganar wani ke su ɗin nan? Da tilma ta riga ta san mun je wajen ke su mun zauna daraja Alƙur'ani. To akwai abubuwa da yawa da tare da ita kuma akwai manya manyan masu kuɗi da su janyo mana a cikin tafiyar.
Da ya firgita ta yanayin tafiyar tamu ta wannan movement ɗin da take yi. To shine abin ya ba ta tsoro. Jiya tare da muka je har wajen Rukayya, ba mu ganta ba, muka to a wannan a Bristol ɗin. To amma ita ta tsaya sai da ganta ita aka tafi gidan sarki ma. An je gidan sarki an gaisuwa, ai ta ce abin ya bata mamaki, ta zuwa gidan gaban Lamiɗo Sunusi ba, amma yau da ta je abin ya bata sha'awa. Inda yake mutum mai sakin kai, mai simple man, wallahi ba problem. To saboda haka wannan abubuwa yadda ce lalle mu samu gurin da za mu saka ta. In ce to kaga dai an riga an yi abun nan.
Atiku Abubakar ɗan